Idan akwai wanda zai ce ƙarya ne, ya fito mi challenge ni da shi mu zauna. Kowaye. Andrology and gynecology a brain ɗina yake, ƙwaƙwalwa ta yake. Na zo da fefa ma tun da na zo da na yi niyyar buɗa ta, na buɗa? Ni ban buɗa ba. Don haka zo mu zubo abin da ka sani, ni ma in faɗa. Mu gaya wa duniya ni da kai na ce 80% wanda ake yi wa CS zaluntar su ake. Kai kuma ka zo ka ce 80% wanda ake wa CS ba za su iya haihuwa ba. Billahi lazi la ilaha illa alwala zan yi dafa alqur'ani. Saboda me? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ni kawai zo ka ja min baka hujja. Ina neman rayuwar al'umma ne. Kana ce a sani annar sai yake aita mutuwa, waye faɗa? Akwai wasu shekaru baya can da ƙasashen waje, wata ko America ce ko Ingila ce, ta yi bikin cikar shekara 25, ina kyauta zato wajen shekara 25 ne, na ba a samu mace ɗaya da ta mutu a sanadin haihuwa ba, saboda bin mataki. Kuma macen ta haihu da kanta, ba a tsaga ta ba. Kawai matakai ne za a bi na ilimi. Wannan knowledge ɗin ina cikin al'ummarmu. Don haka ku iyaye ku ji tsoron Allah, ku barrantar da 'ya'yanku, surukanku su zauna. Kada da an ce likita ya ce sai ku auna kyauta zai ko kashe kuɗi za a yi. In kuna da kuɗi ku baya a yi wa 'yanku, shi dai uban mijin ku ƙyale shi. Amma ku ba hanya da iyayenku suka samu ingancin lafiya da maslaha waɗanda suke, bari in gaya muku, ba a yi waɗanda yanzu haihuwa farko kin haihu da kanki, haihuwa farko baki haihu da kanki ba, sai ciki ya haɗu da wacce ta haihu da kanta da wacce ba ta haihu da kanta ba. Da aka je asibiti sai gaba ɗaya sun samu ciki guda biyu nan, sai aka ce ai gaba ɗaya EDD ɗinku ya ƙare, ba za ku iya haihuwa da kanku ba. Dan Allah, wacce ce take kan razani? Wacce aka yi mata CS a farko, in ta je na biyu za a ce ma ba za ta iya, ballantana na uku, na huɗu. Amma wacce ta haihu da kanta fa, na biyu za ta iya, na uku za ta iya, na huɗu za ta iya, na biyar, ni na ga wacce ta yi 10 ma ta iya. Wacce ta yi 10 ma ta iya. Wataƙila tana kallo na ma ga nan, ban ce mata ta bace ne, wacce ta yi 10 ma wataƙila ta iya. Wacce ta yi 10 ma ba a taɓa yi ba. La ilaha illallah. Ga ta nan lafiya lau, ‘ya'yanta lafiya lau, ke kuma kin je an fara riɓa ki, an fara ɗanya taki, an yanyan duk fa inda aka tsaga, maimakon ya tafi direct, jini ya tafi direct, to in ya tashi fa zai keta ta inda aka tsaga fa indirect. Da wannan kalmomi zake cewa in kunne ya ji, daga ƙarshe ina so in ba ku kalmar Allah ta fas'alu ahalar zikiri in kuntum la ta'lamun. Amma mai ahallari ya ce wa yas'alal ulama liyaqtadiya bil mutabbi'ina li sunnati nabiyyina Muhammadin sallallahu. Ashe da Allah ya ce tambayi ma'abota sani, masu bayani sai suka ce to wanda fa ya cancanta ka tambaya din sai ka dube shi, masu bin hakikanin sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma waɗanda suke da hakikanin ilimi. Don haka na kuma faɗa, na ƙara faɗa, zan iya cewa tun da na ba da fa'ida, na faɗi, na kwatanta references da ɗanyen 'ya'yan bishiya da burarru da nunannu, na kuma ɗauko bayanin nan fa'idoji kaɗan daga cikin abubuwan da mata suke samu. Akwai abin da ake kira glands, hormones, tissues, Enzymes, cells, waɗannan su ne ƙananan halittun da jiki ba zai rayu ba sai da su. To duk macen da ta haihu da kanta, sababbi Allah ke canja mata gadagau. Wallahi azim, hormones ɗinta su canja, inda baya functioning idin yi, maiƙo ya ƙone, jini ya tsinke, canjin ƙauna da soyayya. Sannan kuma a shirya control ɗin jin ƙishirwa da yunwa. Ba za ki ji ƙishirwa ba sai ƙishirwa ta hakika, ba ta larura ba. Ba za ki ji yunwa ba sai jin yunwa ta hakika, ba ta larura ba. Komai jikinki zai koma system ɗinsa yadda yake, yadda Allah ya halicce shi. Za ki zama tsararriya, ingantacciya, mai lafiya. Kuma sannan ki sami yabo da ƙauna a wajen mijinki, abin ƙaunarki, ko da ya so ya wulaƙanta ki, Allah ya ƙaddara masa ya je ya ta aure auren ke dai da kike haihuwa lafiya. Wallahi da ya shigo sai a zuciyarsa ya ce, "Wannan mata tana kuntuka mun, amma duk duniya ba wacce nake so sai ita." Ana sa an fahimta wannan. Ina gaya muku gaskiya, da waɗannan kalmomi nake cewa na so a ce na yi wannan karatun, amma lokaci ya tafi. A wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na ga wasu takardu a hannun malama, wataƙila tambaya ce.